A yau dai muna 23 ga watan Janairu shekara ta 2025. Jama'a barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV, wanda muke muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ɗauke muke da labarai da rahotanni daga Jamhuriyar Nijar kamar yadda muka saba dai idan dama ta samu. To masu sauraro, a ƙoƙarin da gwamnatin CNSP ƙarƙashin jagorancin Brigadier Jan Abdulrahmani Tchiani ke ƙoƙarin yi wajen ganin an fayyacewa al'ummar ƙasa halin da ake ciki. Wannan ta sa ya ce ministocinsa a koda yaushe ka iya fitowa don bayyana ma al'umma halin da ake ciki duk bayan shekara. To a yau dai muna ɗauke da fassarar jawaban ministan tsaro wanda aka fara tattaunawa da shi a gidan talabijin na ƙasa na RTN, wanda ya fayyace ma al'umma irin halin da ake ciki da kuma matakan da suke shirin ɗauka a fannin tsaro. Kamar yadda dai a jiya a cikin shirin namu na filin tokaji mun kawo muku ɗan uwa ɗan gwagwarmaya Mame Ataka, wanda ya tofa albarkacin bakinsa a cikin wasu fannoni daga cikin bayanan da Salihu Modin ya yi. To a yau kuma ɗauke muke da fassarar jawaban kafatanin suran kwacakaf ta bakin Biza Abubakar, wanda shi ya fassara mana wannan jawabai da aka yi cikin tattaunawar da Janar Salihu Modi ya yi da gidan talabijin ɗin na ƙasa wato RTN. To masu sauraro, sai ku gyara zama ku biyo mu a sannu hankali daki-daki dalla-dalla domin sauraron muhimman batutuwan da aka tattauna tare da Janar Salihu Modin da kuma gidan jarida gidan talabijin na ƙasa wato RTN, wanda Biza Abubakar ya fassara mana a yanzu haka. Fatanmu dai har kullum Allah ya tishe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar, Allah ya zaunar da ƙasashen mu lami lafiya, ya kuma ci gaba da tsare mu, ya kare mu da karewarsa, ya taimaka ma wannan gwamnati mai albarka wajen ganin ta cimma dukkan muradanta na alkhairi da ƙudurorinta na alkhairi da ta shigo da su. Da wannan zamu ce ai sauraro lafiya, ga dai yadda hirar ta kasance.
Hakika irin wannan tattaunawa ta musamman da ministocin ƙasa, wannan shine karo na farko da ofishin talabijin na Télé Sahel na ƙasa ya shirya ta. Tattaunawa ce da ke ba da dama ga waɗannan ministoci na gwamnatin ceton ƙasa da su zo su yi fashin baki a game da nauyin da ya rataya a wuyansu. Kamar yadda kuka sani, shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa, Birgediya Janar Abdulrahman Tchiani, ya miƙa wa kowane minista takarda wacce take da jerin abubuwa dalla-dalla waɗanda ake buƙata da suka wajaba a kansa da ya kamata ya yi saboda taka rawa a cikin wannan sabuwar tahiya ta ƙasar mu Nijar mai cikakken 'yanci. To dangance da haka ne ofishin talabijin na ƙasa ya kira daga farko ministan da ke kula da sha'anin tsaro, General Salifu Modi, wanda ya karɓi wannan kira kuma aka soma wannan tattaunawar da shi kamar haka. Da farko an tambayi wato mai girma minista akan maganar inda aka kwana dangance da zartar da dukkanin abubuwan da ke kumshe a cikin takardar nauyin da ya rataya a wuyansa a matsayinsa na ministan tsaron ƙasa a cikin wannan gwamnati ta ceton ƙasa, yau bayan watanni 18 kenan da ya kama wannan mukami. Ministan ya soma amsar wannan tambaya ne da kan gaisuwa ta musamman da kuma jinjina ga shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa, Birgediya Janar Abdulrahman Tchiani. Sannan ya kai gaisuwa ta musamman ga al'ummar Nijar baki ɗaya, waɗanda ya ce ba su yi ƙasa a gwiwa ba sun dafa ma majalisar ceton ƙasa, hasali ma ofishinsa na ministan tsaron ƙasa, wajen taimakawa jami'an tsaron ƙasa samun cikakkun labarai saboda tabbatar da zaman lafiya da kuma kwanciyar hankali a duk faɗin ƙasar nan tamu ta Nijar. Ministan ya ce, to yanzu idan na dawo akan tambayar ku, ina so in ƙara tabbatar muku da cewa ƙasar mu Nijar kafin ranar 26 ga watan Yuli na shekara ta 2023 da ta gabata, ranar da aka yi juyin mulki. To kafin wannan lokacin ƙasar mu Nijar ta shiga wani hali na haƙula'i, hali na ɗarɗar, hali na tagayyara, na taɓarɓarewar al'amuran tsaro da ma sauran al'amura na rayuwar ƙasa baki ɗaya. Ministan ya ce mun kasance mu jami'an tsaro na ƙasa saniyar ware, an yi banza da mu a wancan lokaci.
Magabata ko in ce ma'aikanta na wancan lokaci ba su damawa da jami'an tsaro a cikin dukkanin shawarwarin da za a yi na ɗaukar matakai na tsaron ƙasa da kuma tabbatar da zaman lafiya da kuma kwanciyar hankalin ƙasa. Ya ce an ba da dama ne ga dakaru na ƙasashen waje, da su ake tattaunawa, da su ake ruwa da tsaki, da su ne ake haɗin komi, mu kuma mun kasance 'yan kallo, in ji General Salifu Modi. Ya ce a cikin wannan halin kuma ake buƙatar a ga jami'an tsaro na Nijar sun taka rawar gani wajen kariyar ƙasa da kuma tabbatar mata da 'yanci ko zaman lafiya da kwanciyar hankali. Duk da cewa jami'an tsaron ƙasar mu ko a wancan lokacin ba su yi ƙasa a gwiwa ba, a kowane lokaci tsaye suke dare da rana suna iya ƙoƙarin su, duk da cewa ba su da isassun makamai, ba su da cikakkun labarai na inda 'yan ta'adda ke shiga da fita, sannan ba su da wani bayani, a cikin duhu kai kawai suke tahe ba tare da an yi musu shawara ko kuma an ba su wani umarni na gari ba, in ji ministan. Ya ce jami'an tsaro na ƙasar Faransa da sauran dakaru na ƙasashen Turai su ne suka yi kaka gida, suka yi kane-kane a cikin sha'anin tsaron ƙasarmu. Suke yankawa inda suke so, su tsara abin da suke so, su yi abin da suka ga dama. Mu kuma ba mu da izinin mu tambaye su dalili, ballantana mu nemi sanin me ya kamata a yi. A cikin wannan hali ne ake, in ji ministan, har zuwa ranar 26 ga watan Yuli na shekara ta 2023, inda jami'an tsaron ƙasar mu suka tashi tsaye ga kansu, suka ƙwace mulkin, suka dawo ma Nijar da martabarta, kuma suka yi ƙoƙarin tabbatar da zaman lafiya da cikakken tsaro a cikin ƙasar nan. A tambaya ta gaba, an nemi jin bakin minista a game da to yanzu wani irin tsari aka yi a nan cikin ƙasa, tsari wanda zai taimaka ma Nijar ta samu cikakken tsaro da kuma zaman lafiya mai ɗorewa. Ministan ya ce hakika lalle mun yi tsare-tsare da dama, kuma mun tsaya mun lura, mun yi bincike, mun gano abubuwan da suka dace a yi a fannoni daban-daban. Shi yasa, in ji ministan, a shekara ta 2024 nan da ta gabata sai muka ga ya dace a ce mun tsatsara abubuwan kashi-kashi. Akwai kashi wanda ya shahi yaƙi da 'yan ta'adda, akwai kashi wanda ya shahi gurshe duk wata barazana da ke kan ƙasar mu Nijar ta cewa za a kai muna hari ko za a kawo mana kaza, za a kaza, za a kaza. Sannan akwai kashi wanda ya shafi magance matsalolin da ke tattare da waɗannan takunkuma waɗanda sai da yawo da sauran ƙasashe na yamma suka ƙaƙaba ma ƙasar mu Nijar saboda kare tattalin arzikinta da kuma wulaƙaita al'ummar Nijar. Sannan akwai kashi na huɗu, shine na ƙarshe, yadda za mu yi mu kakkaɓe dukkanin waɗansu labarun ƙarya, labarun boge da shaci faɗi da ƙage waɗanda ake ma ƙasar mu Nijar, ko aka yi ma jami'an tsaro, ko kuma ake yi akan gwamnati ko akan shugaban ƙasa ko akan tsarin gwamnati, ko kuma ake ƙoƙarin a haddasa wata hitina tsakanin al'ummar ƙasa ko tsakanin ƙabila ko tsakanin wata jiha da wata jiha ko tsakanin masu addini wannan da wancan. Duk dai ta inda za a iya a hito da wani abu wanda zai sa a kawo yamutsi ko hargitsi cikin ƙasa da labarin ƙarya da shati faɗi, to muna ƙoƙarin mu daƙile wannan abin saboda a samu haɗin kan 'yan ƙasa kuma a zamana lafiya, in ji ministan. Kenan dangance da haka, Minista Salifu Modi ya bayyana cewa muka yi tsari tare da jami'an tsaro da kuma al'ummar ƙasar Nijar baki ɗaya yadda muka zama tsintsiya maɗaurin kiɗiya, muna fahimtar juna. Al'umma tana ba da labarin duk abin da ta gani wanda bai kwanta mata a rai ba, duk abin da aka ga wani motsi ko kuma wani kai kawo wanda ba a yarda da shi ba, sai su ba da labari ga jami'an tsaron ƙasa. Nan take jami'an tsaro za su ɗau mataki sai a daƙile wannan abin. Ya ce akan haka muka yi tahiya a cikin wannan shekara ta 2024, kuma mun samu nasarori da dama waɗanda suka taimaka mana wajen tabbatar da zaman lafiyar ƙasarmu da kuma kwanciyar hankalin al'ummar mu gabaki ɗaya, in shi Minista General Salifu Modi. Wannan kuwa ministan ya ce irin wannan ƙoƙarin muna tahiyar da shi ne hannu da hannu da ƙasashe makwabtanmu waɗanda muka yi ƙawancen nan tare da su a cikin gungun AES, cewa da Burkina Faso da Mali. Tsari ne muka yi tare da su, muna gudanar da shi tare kafaɗa da kafaɗa, kuma alhamdulillahi a yanzu nasara bayan nasara, nasara bayan nasara, yankunan iyakoki da suke magangama tsakankanin waɗannan ƙasashe, alhamdulillahi zaman lafiya ya dawo kuma al'umma na ci gaba da rayuwa a cikin walwala. A tambaya ta gaba, an nemi jin ta bakin ministan dangance da ƙoƙarin da gwamnati ta yi a cikin wannan watanni 18 domin ƙara ƙarfafa matakan tsaro a cikin Nijar da kuma iyakokinta, sannan da ɗaukar matakan da za su ba da dama ga jami'an tsaro su ƙware wajen yaƙi da ta'addanci da kuma wani yaƙi na sunkuru. Haka zalika ma matakan da aka ɗauka domin samar ma jami'an tsaro kayan aiki da kayan yaƙi irin na zamani saboda su taka rawar gani a cikin wannan kokowar tabbatar da cikakken 'yanci ga ƙasarmu.
General Salifou Mody, ministan tsaron ƙasa, ya ce a amsar da ya bayar a shekara ta 2024, ya ce idan kuka lura, wato lokaci ne wanda muka ba da dama sosai ko muka mai da hankalin muka cokam akan ƙoƙarin kakkaɓe dukkanin wata taɓargaza wadda dakarun ƙasashen waje, hasali ma na Faransa, suka shibka a cikin ƙasar nan dangance da sha'anin tsaro. Saboda kun sani sun yi ɓanna da yawa kuma sun yi bunku-bunku wuri-wuri inda suka shibka mana ta'asa da kuma wasu tsare-tsare waɗanda ke haddasa bala'i da fitina tsakankanin al'umma da kuma tsakankanin 'yan ƙasa. To wannan shine muka maida ma hankali ɗaya bayan ɗaya, muka yi ƙoƙarin kakkaɓe su, muka yi ƙoƙarin ciccire su, kuma muka gyara wannan tahiya tamu a tsawon shekara ta 2024 ɗin nan da ta gabata. Dangance da haka, ministan ya ce idan kuka lura tsakanin jami'an tsaro, sojoji da jandarmomi, a shekara ta 2024 nan da ta wuce, a shekara ta 2024 nan da ta wuce, sai da muka ɗauki matasa ɗaiɗaiɗai guda 12,792 aka ɗauka a sahun jami'an tsaro na ƙasa a fannoni daban-daban. Haka zalika wajen ba da horo a shekara ta 2024 mun ba jami'an tsaro horo, jami'an tsaro ɗaiɗai har guda 18,377, abin da a can baya ba a taɓa yi ba. Kuma ko a hasashe in ma ka ce za ka yi irin wannan, ka ɗau adadin wannan jama'a matasa na ƙasa saboda su yi tsaron ƙasa, to za a daƙile ka nan take. Amma a wannan karo mun samu wannan dama kuma mun gudanar da wannan aiki. Dangance da abin da ya shamu makamai da kuma kayan aiki, in ji ministan, ya ce mun sayi kayan aiki sosai, mun sayi motoci wato na soja, na sufurin sojoji. Haka zalika mun sayi motoci na yaƙi, mun sayi motoci blindé a shekara ta 2024. Sannan kuma mun ɗauki matakai domin kyautata halin rayuwar jami'an tsaro da kuma waɗanda ke aiki tare da su, saboda ƙara musu ƙwarin gwiwa da kuma ƙara musu ƙaimi a cikin aikin da suke yi na sintiri da kuma tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a duk faɗin ƙasar nan tamu baki ɗaya. A yanzu muna iya cewa kwalliya ta biya kuɗin sabulu, in ji ministan. Saboda jami'an tsaron ƙasar mu, kamar yadda kuka sani, dama tun can a tsaye suke, mazaje ne, ba su kwana. Amma a wancan lokacin dama ce ba su samu ba domin su samu su aiwatar da aiki na tsaron ƙasa. A wannan karo kuwa sun samu cikakkiyar dama kuma sun taka rawar gani sosai wajen tsare lahiyar ƙasa da martabarta. To sai dai abin da ya kamata ku riƙe a nan, in ji General Salifou Mody, ministan tsaron ƙasa, ya ce wai har kun san da cewa a cikin wannan tahiya, wannan ƙoƙari da muke yi na yaƙi da 'yan ta'adda, muna da motoci, har da ma motoci blindé fiye da 100 waɗanda muka sayi cikin aljihun gwamnatin ƙasar mu, amma aka riƙe su a port ɗin Kwatano, aka hana a shigo da su a Nijar, ballantana mu samu mu yaƙi 'yan ta'adda da su. Haka zalika muna da jirage da muka sayi da kuɗinmu, muka saye su hannu da hannu, muka ba da kuɗi ga ƙasashen Turawa, amma har bisa yanzu sun ƙi su ba mu waɗannan jiragen saboda zalunci. Ba musamman mi dalili sun ƙi su ba mu jiragen. Kuma nan motocinmu da muka sayo ga su sun zo a port ɗin Kwatano, an killace su a can, an riƙe su, an hana a ba mu su. To wai yanzu irin waɗannan mutanen wai kake ganin wasu rubabbun 'yan Nijar suna son wai a ce wai an haɗa kai da waɗannan mutane wai an yaƙi ta'addanci, waɗanda su da kansu sun hana ku ku yaƙin ta'addanci. Minista ya ce ɗan ƙaramin misali kamar irin wannan abin da Benin ta yi muna, ƙaramin misali shine a ce yau an saka a fagen dambe da kai da ɗan dambe guda za ku buga dambe, amma kai Benin ta ɗarme maka hannuwa baya, ta ɗaɗɗarme shi, ko an bar shi da hannuwar shi sake, har ma yalla an ba shi wata guduma can baya ya riƙe wani makami, kuma an ce ku yi dambe da shi. Ya aka ce? Ku bani amsa, in ji minista. Ya ce ya aka ce kenan? Kaga an ce ya kashe ka ne kawai. To haka Benin ta yi mana, haka Faransa ta yi mana da sauran ƙasashen Turawa. Muna yaƙi da 'yan ta'adda, muka hidda kuɗinmu muka sai motoci da kayan yaƙi, suka zo port ɗin Benin aka riƙe su. Muka hidda kuɗi muka sai jiragen yaƙi, ƙasashen nan na Tura suka ki ba mu su, saboda kawai suna son wai 'yan ta'addan su zo kawai su murje mu lokaci guda, su kuma su samu dama su kwashi arziki yadda suke so. To amma da yake Allah ba zalumin sarki ba ne.
Sai Allah ya bamu dama a cikin ƙoƙarin da muke yi a cikin aljihun gwamnati, muka samu wasu hanyoyi da muka buɗa inda muka sai makamai, muka sai motoci, muka sai kayan yaƙi, kuma muka ci gaba da gugurmaya har Allah maɗaukin sarki ya bamu wannan nasara ta yau, inda a yau 'yan Nijar suna alfahari da jami'an tsaron ƙasar su. Kuma kowa ya sani yau kana iya karatsa Nijar gabar da yamma, kudu da arewa a cikin walwala da kwanciyar hankali da aminci, ka je ka dawo ba tare da an tsangwame ka ba. A tambaya ta gaba, 'yan jaridar sun tambayi minista, to ina aka kwana ya mai girma minista dangance da maganar yarjejeniya tsakanin ƙasa da ƙasa akan sha'anin tsaro da kuma soja? Ministan ya ce to wannan maganar, kamar yadda kuka sani, a fannin diplomasiya ta soja da kuma harakar tsaro, dama kowace ƙasa takan kulla ƙawance da wata ƙasa saboda taimakekeniya da cuɗanyar juna. To mu daga farko dai mun so mu da Allah wadde ne da yarjejeniyar da ke tsakanin ƙasar mu Nijar da kuma ƙasar Faransa dangance da sha'anin tsaro da kuma soja. Muka ce ba mu yarda da ita ba saboda a cikinta akwai lauje cikin naɗi da kuma zagon ƙasa da zamba cikin aminci. Muka yi watsi da ita. Bayan haka, a shekara ta 2024, abokan hulɗa waɗanda suka fahimci tahiyar Nijar da sabuwar fasahar ƙasar Nijar da magabatanta, sai suka so suka ce to su suna so su ma Nijar rikiya akan wannan tafarki da Nijar ta kama ma kanta da kanta akan nata lissahi, za su bi ta su dahwa mata. To ire-iren waɗannan ƙasashe a yau muna da yarjejeniya tsakaninmu da su, kamar ire-iren su China, su Turkiya, su Iran, su Egypt, su Rasha da dai sauransu. Haka zalika, kamar yadda kuka sani, Burkina Faso da Mali su kuma su laftun baja ne, saboda tare da su da mu mun girka ƙungiya ta ƙawance ta AES, wadda yau wannan gungu muke yaƙar ta'addanci tare, muke tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankalin al'ummar ƙasar mu, har ma mun kama fage hanya ta wato bunƙasa tattalin arzikin al'umma da kyautata halin rayuwarsu. Daga nan 'yan jaridan sai suka tambayi ministan dangance da AES, suka ce to babban girma minista, ka kawo zancen AES, ita AES yanzu ina aka kwana game da zartar da tsare-tsarenta a fannin soja, a fannin tsaron ƙasa da kuma yaƙi da ta'addanci? Wani irin tsari kuka yi kuma me aka yi tanadi a kai? Ministan ya soma da cewa to ai kun sani dama tun can babban makasudin kirkiro da AES shine zancen sha'anin tsaron ƙasa. Ƙasashen nan namu guda uku ƙasashe ne waɗanda suka sha wuya sosai a game da sha'anin ta'addanci. Ƙasashe kuma na Turawan yamma su ne ke haddasa ta'addanci saboda su sace mana arziki. A lokacin da aka samu a cikin waɗannan ƙasashe na Nijar da Mali da Burkina, aka samu mutane masu hangen nesa suka tashi suka gano cewa kai, wannan abin idan ba a tsaida shi ba to akwai halaka a gaba. Suka tashi suka tsaida wannan tahiya, suka kawo haske, aka zo aka soma tsari na kawo zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin waɗannan yankuna. Kuma kamar yadda kuka sani ne, ai bayan juyin mulkin da aka yi a Nijar na ranar 26 ga watan Yuli na shekara ta 2023, sai dai yawo da Faransa sun yi yunkurin cewa za su kama Nijar farmakin soja su mai da tsohon shugaban ƙasar da an ka hambare akan karagar mulki. To a nan ne sai Mali da Burkina Faso suka tashi suka ce to duk wanda ya taɓa Nijar to su sai sun ga gidansa. Daga nan sai muka ga waɗannan ƙasashe sun razana, sai suka koma suka zamana. Sai muka ce o to kenan idan suna tsoron a yi haɗin kai tsakankanin ƙasashen Afirka a ceci juna, kenan muna iya cin nasara a kansu. A nan ne Mali da Burkina Faso suka bullo da husahar cewa to bari su girka ƙungiya ta ƙawance tsakankaninsu wacce za su haɗa kai su yaƙi duk wanda ya ce zai tasan musu a cikin wannan sabuwar tahiya da suke. Kaji dalilin kafa wannan AES ɗin. Kuma a yanzu alhamdulillahi AES sai haɓaka take yi a fannoni daban-daban, kuma kowa ya tabbata cewa ita wannan ƙungiya ta ƙawance ta AES babban makami ne gare mu na zaman lafiya da kuma kyautata halin rayuwar al'ummarmu da sha'anin tsaro a cikin wannan yanki da muke. Saboda haka ba za mu yarda ba a wargaza mana wannan tsari, in ji ministan. AES tana da tsare-tsare daban-daban a fannin tsaro, a fannin tattalin arziki, a fannin bunƙasa masana'antu da kamfanoni, fannin sufuri, cuɗanyar juna tsakankanin al'ummomi, kuma dukkaninsu ɗaya bayan ɗaya za mu bi su. Kamar yadda kuka sani, shugabannin ƙasashe sun yi tarurrukansu, ministoci sun yi nasu, manyan masana kowane ya yi taro. Kuma a halin da ake ciki yanzu an yi tsare-tsare da dama waɗanda za su ba mu dama nan gaba kaɗan za mu girka wata runduna ta jami'an tsaro na AES wacce za ta kumshi mazajen fama, wato jami'an tsaro mazajen fama guda 5,000 waɗanda za a sa saboda tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a yankin AES baki ɗaya.
Minista ya ce ina so in ƙara tunatar muku da cewa ita AES fa yanki ne wanda yake kumshe da ɗimbin arziki mai yawa na hita hankali, kama daga zinariya, ɗanyen man fitar, uranium, ruwa ma waɗanga masu tsafta masu kyau, ga zafin rana da iska da dai sauransu, kai har da ma waɗansu arziki waɗanda su sinadarai daban-daban waɗanda ba kuma san da su ba, amma su Turawan sun san da su, dan shi suke yaƙar mu dan su zo su sace. To amma alhamdulillah, a yanzu kasancewar mun san ciwon kanmu kuma mun san abin da ya dace da ƙasashenmu, jami'an tsaron ƙasa za su yi tsaye-tsayen daka su kare wannan arziki saboda al'ummar mu ta amfana da shi, in ji Minista General Salifu Modi. Dangance da haka ya ce abubuwan da talakawa suke so shine zaman lafiya, kwanciyar hankali, kuma rayuwa cikin aminci da walwala. Kenan jami'an tsaron ƙasashen nan na AES gabaki ɗaya za su sadaukar da kansu su ba da rayuwarsu saboda al'umma ta rayu a cikin aminci, ta rayu a cikin tsaro da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Abin da ya saura ga al'umma shine su gudanar da ayyukansu na noma, kiwo da kasuwanci a cikin walwala ba tare da an tsangwame su ba ko kuma an tayar musu da hankali. Akan haka jami'an tsaro na AES, kuma in ce muku na Nijar, in ji ministan, za mu ba da kanmu saboda ƙasar mu ta zama lafiya, arzikin da yake na ƙasar mu 'yan ƙasa su ci shi lahiya, kuma zuri'ar mu ta samu ta iske ƙasa mai inganci, ƙasa mai mutunci, ƙasa mai daraja wacce za mu bar mata akan tafarki wanda yake mai kyau, wanda kuma duniya gaba ɗaya za a ce gare da an kai, in ji ministan a ƙarshen wannan tattaunawar da suka yi.
To wannan kenan. Ilahu Jalla mai duka ya ci gaba da dafa ma al'ummar jamhuriyar Nijar da wannan gwamnati mai albarka ta fuskar tsaro kamar yadda Minista Janar Salihu Modi dai ya bayyana. Wannan dai ita ce fassarar da Biza Abubakar ya kawo mana dangance da bayanai da kuma tattaunawa da Salihu Modin yayi da 'yan jarida a gidan talabijin na ƙasa. Kamar yadda kuka ji dai, a karan farko wannan shine ministan tsaron da ya fara bayani a kafar talabijin na ƙasa domin al'umma su fahimci inda aka dosa da kuma inda za a je da kuma nauyin da ya rataya a wuyansa wanda yake ƙoƙarin saukewa tun bayan da Brigadier Janar Abdurrahmani Tchiani ya naɗa shi kimanin watanni 18 kenan a matsayin minista da kuma kama aiki da yi a matsayin ministan tsaro. Halin da ƙasa take kafin juyin mulki da kuma yanzu, Janar Salihu Modi dai ya bayyana ma al'umma. Sannan akwai bayanai da yi akan tsare-tsaren da ƙasa za ta ci gaba da yi ta fannin tsaro, duk dai kun ji kan yadda ta kaya. Haka zalika ya kawo ƙarshen labarin bogi da kuma ci gaba wajen yaɗa al'amura na ba daidai ba, wanda ya ce za su kawo ƙarshen wannan labarai da ake yaɗawa na bogi, musamman ma akan fannin tsaro. Haka zalika akwai batun haɗin gwiwar AES wanda ya fayyace ma al'umma halin da ake ciki da kuma dalilan da ya sa aka kafa wannan ƙungiya ta AES. Sannan kuma ya yi bayanai dai da dama wanda kuka ji fassarar su ba tare da mun ƙara dawowa mun gaya muku yadda suka kasance ba, domin ɓata lokaci ne bayan kun saurari waɗannan jawabai. Sai dai za mu so mu ji ra'ayinku, comment ɗinku, tsokacinku ko na rahoto da kuke ɗauke da shi ta wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kuke gani. Da wannan muke kira da 'yan ƙasa da a ci gaba da dafa wannan gwamnati mai albarka, a ci gaba da kama mu wannan gwamnati mai albarka ta hanyar yin addu'o'i na musamman a ɗaiɗaikun al'umma. Kowa da kowa ya tashi tsaye wajen gabatar da addu'o'insa da zarar musamman ma ya gabatar da wani aiki na farilla ko na nafila, to ya sa wannan gwamnati mai albarka a cikin addu'o'i domin ci gaban jamhuriyar Nijar da ci gaban al'ummar jamhuriyar Nijar ɗin baki ɗaya. Kamar yadda dai muka sani, addu'a maganin masifa ce, addu'a maganin dukkan wani sharri da makirci ce. To mu tashi tsaye mu kama wajen ba da gudunmawarmu wajen yin addu'o'i ga wannan gwamnati mai albarka ta CNSP. Masu sauraro, da wannan za mu ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.